Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi na faɗin duniya baki ɗaya masu azumtar wannan wata na Ramadan. Za mu yi tunatarwa a kawunanmu da cewa lalle wannan azumi wajibi ne a gare mu da mu azumce shi tun daga farkonsa har ƙarshensa. Domin yana daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar waɗanda aka gina musulunci da su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisinsa, buniyal islamu ala hamsin, an gina musulunci akan abu biyar: shahadatu Allah ilaha illallah, shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa iqamis salatu, kuma mutum ya tsaye da sallah, wa ita zakata, a bayar da zakka, wa hajjil baiti, kuma ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu iko, kuma wa saumun Ramadan, da kuma azumtar watan Ramadan. Kenan wannan wata yana da mahimmanci ga dukkanin musulmi mai kiran su kansa da musulmi da ya dage wajen azumtar wannan wata na Ramadana domin cika musuluncinsa. Wannan hadisi ya zo ne a Buhari mai lamba 8, lamba 8, sannan Muslim shi ma ya hidar da shi lamba 16. Yana da kyau mu dage wajen azumtar wannan wata. Allah ya bamu alkhairin da ke cikin wannan wata baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.